Jama'a, barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci inda za mu tattauna da Mamman Bashir da aka fi sani da suna Ɗan Liti, shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta jihar Kano, inda za mu tattauna kan batun wasan ƙarshe da aka sa rai ranar Lahadin nan tsakanin Autan Ɗan Bunza daga Jamus da shi da Ɗan Alin Bata Isarka. Mamman Bashir, barka da wannan lokaci.
To, barka da wannan lokaci da kuma 'yan jarida da suka zo suka ba da haɗin kai suka zo halartar wannan zama da aka ce za a yi da mu da 'yan wasan nan don ci gaban wasa na Najeriya gabaki ɗaya.
An tsara ranar Lahadin nan za a shirya shi wannan wasa na ƙarshe tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi Ɗan Alin Bata Isarka. Kawai yanzu wani hali ake ciki?
To, gaskiya a halin da ake ciki yanzu an yi tsari don kamar yau duka daga shugabanninsu da wannan mun zauna za mu yi meeting da su. To amma mun kowanne mun same shi mun tattauna da shi akan wannan zaman da za a yi. 'Yan wasan nan kowanne daga cikinsu ya nuna mana cewa uba iyayen gidansa sun hana shi ya buga wannan wasa na final ɗin nan. Kuma dama tun kafin a je wannan abin mun tattauna da su, mun tattauna da su daban-daban daban, mun tattauna da su, suna cewa ba za a koma wasan nan ba. Wasu daga ciki suna magana cewa a'a, ai za a zo gidan dambe a ba su yi wasa ba, za su ɗaga hannu. Wasu kuma su ce a ba su kaya su raba. Na farko abin da nake so in shaida muku yan jarida, kafin ma yan wasan nan su zo su ce za su yi wasa a nan wurin, ba wanda ba ɗauki kuɗi an bashi ba. Kuma suka zo suka yi wasan nan, an yi wasa kashi na ɗaya, an yi kashi na biyu, ba wani ba. Sannan duka shugabannin nan ba mu zauna da mu da su mun yi solution cewa cikin wasan nan idan aka zauna aka yi draw ya za a yi ba. Duka ba wanda muka zauna da shi, dukan su ba su ba da abin nan. Amma mun fito daga wasa na ƙarshe da aka mai girma kuma shi yana nan an yi turmi shi da ba abin nan ba, sun fito suna cewa a ba su kaya su raba. To wala Allah wala annabi, idan aka ce an ba da kaya an raba, me za mu cewa ƙasashen duniya? Ƙasashen duniya da suke abin nan, muna da masu kallon ma America, muna da kallon masu Philippines. In idan aka duba masu YouTube da yan jarida, ana zuwa a ce a'a, wasan su dan ta dan Bunza da wani, yaushe za a yi kasa final ɗinsa? Kuma combat duk duniya, combat ba a yarda da cewa ba, ko football ko ƙwallon kafa ko combat, akwai solution da ake yi a samu mutum ɗaya ya winning. Saboda wasan nan da aka zo da a taƙaice mutum ɗaya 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 wani mutum 80 ne suka shigo. Su da karanta masu dinga samun walk over ne, walk over, walk over, suka kai wannan matsayin.
Ban katse ka ba, wannan mota tana ɗaya daga cikin wacce ka samu takaddama a kanta. Shin me yasa wai?
Eh, to abin da sa nake ina maka misali ne, abin da sa na samu wannan takaddama da aka ce ma, na gaya maka cewa ina bin diga diga ne abin da yake faruwa. Da suka zo suka ce a ba da a je a raba musu. To mu yanzu a nan jami'ar dambe a duniya, wannan damben gargajiya, ƙasashen duniya suna kallon mu da manyan yan kallo wanda suke kallo da shugabanni wanda suke bin damben gargajiya. Wala Allah wala na ba zuwa ce wai mu yanzu an zo gidan dambe an ɗauki mota an ba wasu su ce ɗan ya samu kuɗi. To shin wasan nan an taɓa yin wasa in ba kuɗi? Ai shi wasa, duk wasa da ka sani in ba kuɗi baya yi. Akwai ɗawaini kan abubuwa daban-daban daban wanda ake ɗauke wa nauyin nan. Kuma su ma yaran nan ana inganta musu sana'a su ne. Sai ka zo ka ce a ɗan Liti ya samu kuɗi, ai ka a zo a raba musu. To in an zo an raba, me za mu ce wa duniya? Kuma wannan wasan da ake yin sa ba mutum ɗaya ne, dama mun riga mun ce mutum ɗaya ne na ci. Sannan muna da constitution namu na cewa mutum ɗaya ne zai wannan wasan. To muna tabbin su akan su mata. To a taƙaice dai yanzu ni abin da nake so in faɗa mu yan jarida duka wanda suka tara nan, yaran nan sun fi ƙarfin mu, sun nuna mana cewa mu ba ko mana iyayen gidansu ne.
Kana nufin Autan Bunza, Autan Ɗan Bunza da shi da Ɗan Alin Bata Isarka?
Ye, ran wata dan Alin Bata Isa ka sun nuna mana cewa mu ba komai ba ne ba, sun nuna cewa da abin da muke yi a'a kawai banza ta da suna so su kawo nakasu a damban Najeriya, damban jihar Kano, damban duniya, damban duniya wanda ake a Najeriya. Da haka mun zauna mu da mun kira su wannan meeting na ƙarshe ne, muka ce to su zo, mu zo mu tattauna, mu hira, mu ji yaya ake ciki, sun ki zuwa. To da haka mu a matsayin mu dai, mu da muke mazaje Trado, ƙungiyar dambe ta Najeriya ta mazaje Trado ta nan jihar Kano ta haramta wa Autan Ɗan Bunza da shi da Ɗan Alin Ba Ta Isaka dan ba a jihar Kano tsawon shekara ɗaya.
Har shekara guda.
Har shekara guda. Sannan kuma final ɗin nan wanda ake ba za mu fasa wannan final ɗin ba. Final za mu nemi cewa best loser, wanda suka best loser, kamar yadda doka ta ba da dama, best loser su zo su buga final ɗin. Su ma an sun ce ba za su yi ba, za mu iya neman best loser na ƙasa. Da haka har za mu kai ƙarshe mu samu ƴan ƙanana ƙananan yangu yangun da zo su yi final ɗin nan a ɗauka a ba su.
To mai sauraro zai san su waye wayannan suka je wasan dab da ƙarshen wanda aka bige su?
To wanda suka zo dan bai akwai Dan Aliyu a arewa da shi da Bagon Bagon dan Kanawa, sannan kuma akwai Shagon Bagon Musa shi ma, sannan kuma akwai Dogon Aleka. To kuma muna nan damu da record dan ba ma barin record din muke duba, mu ja mu ja mu duba mu gani. Su ma idan suka ce ba za su yi ba, to za mu iya ɗauko har record har na ƙasa, har wanda ba ka fara bugiya da farko.
Mu zo a buga final.
To yanzu yadda muke magana da kai, yau rana ce ta Alhamis, sai zama na cewa wayannan 'yan wasan sun sasanta a tsakanin sun da sun ce a ranar Lahadin nan za a buga wasa, me za ka yi?
To in sun ce sun sasanta, abinda ba za mu da za mu musu tara ne, sai mu ci su tara. Sannan kuma sai sun kawo mana a rubuce da cewa sun bi doka da oda, ba su sake irin wannan abun ba. Kuma sai sun zo sun ta an tara yan jaridu sun gaya wa duniya cewa sun yi kuskure.
Kamar tambayar da na ma a baya, me yasa wannan mota ta shi kwamishinan watsa labarai da matasa na jihar Kano, wanda mota ce da ya kamata cewa an ba da ita, tunda gashi ana takaddama, me jawo wannan takaddama?
To abin da ta kawo takaddama nan, ka san akwai wanda suke wasan garga wasan nan namu, akwai mutane da suke su bakin ciki ne, yana nan yana da masa ɗan zai arziki. To kuma ɗan liti idan zai arziki ya gama yin arziki, ba wai wani abu ba ne ba, ba wai ci gaban wasan suke ba. Menene suke duba? Suna duba ɗan liti zai yi arziki, su je su kai salan nan, su je su tsuguna nan, su tsuguna. To ana bin su a hankali a hankali. To mun ga abin cewa muna son, saboda duk abin da incin kasa ba sai ka bi a hankali. To amma mun ga cewa wannan abin nasu ya fi ƙarfin wannan abin. To shine sa muka ƙoƙarin cewa tunda dai wannan ya fi abin, ai akwai doka da oda, kuma dan ba ne da constitution namu, kuma za mu duba constitution mu yi iya daidai gwargwado mu buga. Ba wai tsekon da aka kawo wannan takaddama ce da ta kawo, ka san haɗuwa zuwa take yi. Idan ya kai hukunci yanzu a ce a'a ka kai daidai ba, ko ka san wani, ko ka san wani, ko ka baka san wani, ko ka wannan. To shine sa muka duba magani za mu kullun a cikin akwai gyara, kullun yana zuwa akwai gyara, dan ba zai yiwu a ce in ce kasa a hankali kullun ana gyara, kullun ana gyara har a kai matsayin da za a kai wannan level din.
Wannan jami'a ko da yaushe kakan ce duk ɗan damben da ya zo nan yayi wasa to zai samu ci gaba da wayewa. Su wayannan 'yan wasan, ina magana autan ɗan Bunza da shi ɗan Alin ta saka, suna da ƙarancin wayewa ne a wannan harkar koya abin yake?
Eh to ai akwai ƙarancin wayewa, kuma ka san shi dan ba da mun can mun riga mun sani ya taho a cikin mutane da suke da jahilci. Yanzu ne muke gyarawa. To kaga ya kai yanzu level din, mun kai level din da dole ne da ƙarfin mulki za mu bankara. Idan ba mu bankara ba to za mu koma baya ne, saboda su ma masu hasadar masu bin wannan, akwai wani na nan shi Sunusi Garkuwar Jamawa, duka irin abubuwan da yake yi, ya tsuguna nan ya je ya ce wani kai ya ko ya ce wani mai, akwai wani wasu kace za su kai tsara ta kotu, wata ƙungiya za ta akan ai akan wai a'a an ce za a dawo dambe, wanda zai hwaɗi ya hwaɗi, sun ce a'a wasu ba za a koma dambe ba.
Akan me
Ka ce za ka kai karata, to a wace hujja za ka kai karata? Eh, kana da hujjar za ka kai karata? Ni wannan competition tun da nake da buga competition ban taɓa yin competition in ce wai za a ba mutum ɗaya ba. Kuma a Najeriya kowa ya sani na riƙe kuce-kuce, na riƙe aiki da duk mutumin da ya zo ya ba da ya aka zo wurin neman inci ya saki inci, ni ba mu shirye shi, ba mu shirye shi kwata-kwata.
In na dawo ɗan lita ga kai, wayannan yaran wasu suna ganin cewa suna ɗaya daga cikin matasa masu tasowa fitattu, ka dakatar da su a shekara ɗaya, me kake gani?
Eh to abin da yasa na dakatar da su, na farko a nuna musu cewa fa shi sports a taƙaice akwai yaran yan damben ƙasa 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 sama da 500 masu tasowa. Duk inda ka nuna indiscipline, ka nuna cewa kai baka san abin da kake ba, to ana iya maka hukunci daidai da wanda ya taba ka. Gobe idan wani ya gani ba zai abin nan ba. Baya yiwuwa a ce sport kullun ni ne, idan kai laifi za a buge kai, ko a ƙwallon kafa ko a boxing ko a kan wannan, kowa yana gani a duniya. Idan ka ce ka yi gardama da organization din da kake da ciki, to za a same ka, ko association din da kake ciki za a buge ka da wannan sandar, kuma yana iya maka illa, ko kuma yana iya gyara ka, ko kuma yana iya gyara wani. To amma idan aka ce za a ƙyale haka, yau a ce an ƙyale wasa na kwamishina na wasanni da matasa a jihar Kano, ku kanku yan jarida da kuka taru a nan wurin so kuke ku ji an ce a karkare abin nan, wani yaro guda ɗaya ko wani abin nan babu doka kawai shikenan. To kaga dan ya riga ya koma baya kenan. Da haka mu abin da za mu ce musu kawai, za mu musu addu'ar Allah ya sa waɗansu da suke gaba su gyara halin su.
Akwai damba da za a yi na neman sarauta, wanda kwanan nan ake sa ran Garkuwan Cindo zai kawo takobi a kafa shi wannan dambe na neman sarauta. Ya makoma su wayannan yan wasa guda biyu?
Ai ba kuma yan wasa guda biyun nan ba magana su a cikin wannan wasan da za a yi. Kuma idan suna da magoya baya ma da za su yi wannan, ai damba ne wanda ko da mutum uku ne ko tsofin yan damba ne irin su Sani Yara masu kwarkwada, sai an nemi sarautar nan. Tunda mai girma sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya ba da reply din cewa ai ya ba da hakimin da zai zo, ya ce komai ake so a damban nan a yi shi. To kaga ba fashi. Da haka idan kana ganin cewa a'a ni na da wannan ma, ni ai ina da dan wasa bari ɗauke shi, sai mu ɗauko yara ƙanana sai a zo a yi a naɗe a wuce.
Na ji yanzu ka kira su Kwarkwada, ka kira su Sanin Yaro. A irin lokacin yan damben na da za a iya ka irin wannan kadami dan wasa yake zuwa wasan ƙarshe kuwa?
To ai ka san a lokacin nan babu irin wannan kuma irin Mamman Dan San ina da sauran su dan China su me suka cewa da ma Allah ya sa a lokacin mu wannan abun ya fito, to da yanzu mu sunan mu ya ɗauku kuma mun samu arziki a cikin abu. Abin da suke magana kenan. To Allah bai yi a zamanin su ba ne. To da haka mu ma a zamanin mu ne wata rana ba za mu tafi, amma muddin muka ce ba mu gyara ba, Ba mu buga ba. Ba duk abin da mutum zai zo zai yi mana abin da ya ga dama, kamar yadda aka yi bayan baya da an turza su ƙungiyoyin baya ko shugabannin baya da an turza su ke na saki. To sai ga cewa kullum abin mun ƙara mun yi wahalar banza, shekara wurin 15 da muke ta ɗawainiya mun zama aikin banza kenan.
To ban sani ko za a ƙara tunasar da masu sauraro cewa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi an canja shi wannan wasan, ba za a buga ba tsakanin Autan Ɗan Bunza da Ɗan Alin Bata Saka, ga kuma wanda za su buga wasan ƙarshe. Ga dalilin da yasa, saboda dakatar da su da kai. Su za su buga wasan ƙarshe kenan ran Lahadi?
To alhamdulillah, na ji da kamar wannan tambayar, saboda wasan da su buga na ƙarshe ni dai ina ganin cewa Bahagon ɗan Kanawa da shi da ɗan Aliyu na Arewa. Su ne dama aka buge best loser, su suka aka buge best loser. Na farko Shagon Bahagon na kuma idan su ma din suka kasan duk mutumin da yake da bakin
Amma ai ba za a yi fatan haka ba a ce su ma.
To ai kasan wanda yake da bakin ciki zai je ya zauna a dan ta kai arziki ko kuma a ƙungiyar dan baka ta arziki ko kuma a organization din da ake yi kasi arziki. To kaga a nan wurin zai ce a to bari ma in je in ba waɗancan kuɗi ko musu famfo su ma kasi. Sai mu ɗauko kuma ga wannan Dogon Aleka, ga Shagon Bahagon Musa, su ma sai su zo su buga.
Kana nan haka za a tabi.
Haka za a tabi, kuma za mu tabbatar ne za mu ga kafin ranar Juma'a din, idan Allah ya kai mu kafin ranar Juma'a, za mu ranar Lahadi din za mu tabbatar da cewa wanda zai zo yi final.
Idan Allah ya kai mu ranar Lahadin za a buga wannan wasa, na san kamar yadda ka saba faɗa, a minti turmi ɗaya, kowane turmi ɗaya minti 5 a huta, minti 1.5, za a yi har turmi shida. Shin a ranar za a iya bada mota ko shi ma in damben ya kwana za a ƙara daga?
A an Allah ya dama a nan wurin za mu yi solution cewa in dai aka ce an yi turmi turmi ɗin nan, muka zo an tafi minti turmi 5 ba faɗa musu, an tafi wancan wurin. Nan take za mu kira wasu da kuca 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 da shugabannin mu yanke hukuncin abin da za a yi. Za mu yanke hukuncin abin da za a yi, dan in Allah da ba za a ce an zo wannan ranar ba ta faɗi ba, sai da daman shi wasa wani ya rasa wani ya samu ne.
Na. Kakan yi magana cewa ɗaya daga cikin filin nan ma shi kansa kana ganin ai yayi girma, shi ne yasa ma duk ake kaiwa wannan lokacin. Ka ce za ka ɗauki mataki a shi kansa wannan filin, wani matakin za ka ɗauka?
To mataki akan wannan filin ai duk abin da ake so a gawa na farko za mu yi shawara da wanda organization din wannan abun da wanda suke kula da wannan abun din filin farar layin nan, za mu yi ƙoƙarin mu rage shi, saboda abin da yasa muke cewa za mu yi ƙoƙarin mu rage shi, point ɗin nan, abin da mutane ba su makin nan, idan yau aka samu point a turmi na farko, aka samu point a kaina, zan ce ƙarya ne, sai dai faɗuwa zan yi faɗi. Mai zuciya kenan zai zo a taba ta kashi ƙarshen ta kuma mai point din ko point 6 ka bani ko 5 tun da bai kai 12 ba, kuma zo buge hukunci. Kaga wannan na kula, wannan na kula. To damu shine amfanin. Kaga yanzu akwai abin da zai zo nan gaba, ja da baya, attack, shiga da ja da baya. Akwai wanda yake shi, akwai wanda shi aikinsa ja da baya, akwai wanda yake shiga. Kaga akwai rafali da gefe za su dinga gane cewa wannan ai yana attacking, wannan baya attacking. Daga nan rafali zai tsaida ya ba da point. Kaga dole zaka dage, in kana ja da baya zaka daina ja da baya, saboda waɗansu kullum ana musu huɗu ba kamar irin mutanen nan, mutanen ake magana, mutanen maza, kar ka tashi, kar kai kaza. To idan baka tashi ba, to me za a yi wasa yi?
Ba da gaskiya.
Idan baka nema ba, ya za a yi ka samu?
Wannan haka yake.
To wannan shi za mu muna nan muna daga tsarin cewa za mu ƙoƙarin cewa wannan filin ma za mu dan rage distance din shi, yanda zai zama cewa an samu point da wuri, yanda kafin a kai wancan wurin zaka dage cewa ka samu wannan point din ko an samu point akai ina, bari ma za ta faɗi ta faɗi.
Tattaunawa da muke da Mamman Bashar kenan, shugaban ƙungiyar dambe ta jihar Kano, kan wasan Dan Alin Bata Isarka da shi da Autan Dan Bunza, da yanzu nan ya sanar mana da cewa an dakatar da su shekara guda, ba za su sake shigowa shi wannan gida na Ado Bayero Square ba su yi wasa har sai an yi shekara guda. An kuma za su zo kafin ranar Lahadi wasan ƙarshe, sai an yi rubutu da su, an kuma ba su sharaɗai kafin a yi wato wasan. Kuma an tsaida cewa za a buga wasan ƙarshe tsakanin Ɗan Aliyun Shago da shi da wato Bahagon Kanawa ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. A ɗaliti muna ƙoƙarin karkarewa ita wannan mota ta kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano, Alhaji Ado Lakwaya, a banda irin wannan tsaiko da ka samu, wani ƙalubale ka fuskanta a ita wannan mota?
To ƙalubale, na samu ƙalubale, wannan ba wani ƙalubale da aka samu a cikin an tun da aka ɗauko, an ɗauko wasa mai kyau, an yi shi lafiya, an kare lafiya. Ƙalubale ɗaya ne, akwai mutanen da ba su son ci gaban jihar Kano, kuma ba su son ci gaban damben jihar Kano, ba su son cewa jihar Kano wasa baya yi sai da kuɗi, kuɗin wasa na wasa ne, kuɗin wasa a ba wasa. Su kuma kullum abin da suke gani, suna bakin ciki da cewa wasan nan ma da yake ci gaba har ya zama da cewa duniya ta karɓe shi, kuma mutane da yawa sun karɓe, mutane da suke da mulki da sarakuna da masu mulki da masu kuɗi. Da idan ga dan damba zaka ce ai barawo ne, ko kuma wannan sun ga cewa dan damba ne ake nema, ake marmaki, sai dan damba ne ma sai a taru a zo ana kallon ka. To wannan bakin cikin da suke yi, suna su ba so mu kai wannan matsayin da za mu tafi Olympic ko mu je All African Game ko dai mu tafi wani Commonwealth na duniya, su da suke bakin ciki. To amma muna nan mun saka wando ɗaya da su, Yanzu wannan abin da wannan dokar da muka yi, muna nan muna jira muga waye zai yi magana. Za mu dinga ɗauke su ne ɗaya bayan ɗaya, ba wanda za mu bari. Kai da kanka ma, kamar yadda muka dakatar da Sunusi, wanda Sunusi na Arewa, Sunusi garkuwar jama'a, mun dakatar da shi a jihar Kano shiga dambe da gidan jihar Kano saboda hujjoji namu. Muna nan muna jira muga wane ne kuma zai bullo da wannan wasu sharɗai wanda za su shigo mana, wanda za su ɓata gurɓata wannan sana'ar wanda mutane al'ummar jihar Kano suke neman abinci da al'ummar Najeriya suke samun abinci.
A Ɗan Liti, tun lokacin da ka fara wannan sana'a ta dambe, wannan ne karo na farko da ka taɓa dakatar da 'yan wasa da kuma mai kallo, ko kuma an taɓa yi?
To gaskiya ni dai ba taɓa dakatar da ɗan wasa ko mai ɗan kallo ko ɗan kallo ba in hana shi shiga, amma abin ne ya kai da cewa ya kaci da cewa dole ne idan muna son ci gaba, dole ne sai mun buga da kundin nan namu da muka yi, sai mun buga. In ba mu buga ba, to har abada kullum za mu tsaya nan, ba kullum za mu dinga zama ba. Yanzu muna tunanin cewa za mu yi mobilization din wannan harkar ta damben nan, a ce kamar yadda ake yanzu gashi a nan jihar Kano akwai filayen ƙwallon ƙafa daban-daban irin su Ame Musa da sauran wasu abubuwa duka suna. To kaga nan a nan jihar Kano yanzu ka duba gidan namu ma da muke sana'an nan, ya kamata a ce mu ma mun kai ci gaban da ya wuce wannan abu. Ko da dare ne aka sa wasa guda ɗaya ko biyu, sannan zai za duniya ta gani, kuma za a kawo sponsor da sauran menene. Amma rashin waɗannan mutane gurɓatattu masu ɓata sana'a da ƴan damben gurɓatattu wanda ba su san menene sana'a su ba, idan suna duba sai su duba baya. Idan suka duba baya su duba irin gasu nan sai da sabako sani mai mutunci, sai su shagon mala suna yin abun, amma sai su zo su buga wasan ma ba wanda zai ɗauki ₦10 ya ba su. Saboda me yasa ba ai ba shi? To muna fatan da cewa dan dambe yanzu mu gyara sana'an nan ta gyaru yanda ko da gaba ka bari za a san darajar ka. Amma ka zauna kullun kai ga kanan ga kanan, shi ba dan kallon haka zai ɗauke ka, baka san ba rashin ci gaba bayan da za a ce wani dan kallo ko wani abin nan, shi ba manajan ka ba, shi ba kuma bai zo ya ce maka a'a kar ka je ka yi nemi arziki.
A to ka samu darasi dai a dukkan wannan abubuwan da ya faru, musamman shi wannan wasa.
Wadai kwasa.
Me kake so kai ko wani fata kake da shi na ganin cewa shi wannan wasa na damben gargajiya ya dore ba ma a jihar Kano ba, a Najeriya da duniya gaba ɗaya?
To ni abin da nake da shi nake su ma ina ke ga al'ummar Najeriya, duk mai ƙaunar dambe, mai ƙaunar dambe ba wai wanda yake cewa yake baya ƙaunar dambe ba. Ina fatan da cewa wannan kuduri da muka ɗauko yayi mana addu'a da cewa Allah ka sa ka ba mu ƙarfin gwiwar yin iya abin da muke yi na ci gaba. In kuma na zalunci ne muke yi, muna cewa ka mana addu'a Allah ka raba mu da wannan zalunci da muke yi. Duk kuma mai fatan mana alkhairi, muna fatan da cewa Allah ya taimake shi, Allah ya sa shi ma ya ci gaba inda yake fatan da cewa wannan sana'a da al'umma da yawa suke neman abincin ta ta gyaru.
Kana da wani kira za ka ga magoya baya, musamman masu sha'awar damben gargajiya?
To gaskiya ina kira magoya baya, mu dai addu'a da za su mana cewa duk mu dai addu'a da za mu yi su mana addu'a da cewa Allah ya sa duk mai ƙaunar wasan nan namu na Najeriya ya ci gaba kamar yadda ƙasashen Senegal da sauran ƙasashen duniya wasan su ya ci gaba. Mu mai kala mana ƙauna, to muna maka addu'a, kai muna roƙon addu'a a wurinka cewa Allah kai mana addu'a duk gurɓatattu wanda suke neman su nakasa mana wasan nan, kai mana addu'a Allah ka raba mu da su lafiya, su daina zuwa wurin sana'a mu, su koma can can gefe guda su ƙyale mu mu ci gaba da gudanar da harkokin mu.
Tattaunawa kenan da muka yi da shugaban ƙungiyar dambe ta jihar Kano, Mamman Bashir ake fi sani da Ɗan Liti, wanda ya ba da sanarwar cewar ya dakatar da autan ɗan Bunza da kuma shi wato ɗan Alimbata Isarka daga buga wasa a cikin shi wannan fili na Ado Bayero Square har tsawon shekara guda. Sannan kuma ya ce ya dakatar da wani mai kallon dambe, wato Sunusi Garkuwan Jamawa, shi ma daga shigowa shi wannan gida don ya kalli wasan dambe. An kuma tsayar da cewa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi za a buga wasan ƙarshe tsakanin ɗan Aliyu na Arewa, wato ɗan Aliyu ɗan Shago, da shi da wato Bahagon Kanawa a shi wannan filin wasa na Ado Bayero Square a ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Ta da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, nake cewa sai an jima mu.